Tana da ciki ne.
Waye mata shi?
Ni na mata shi.
To lokacin shin barin gidansu ta yi ko kuma me ya kasance?
Tana gidansu. Amma a lokacin ne da muka ga yana ɗan yi mana yawo da hankali haka kamar ba zai amince ba.
Ya nuna muku bai amincewa ne ko kuwa?
Eh, lalle da farko da ya nuna ya amince. Daga baya kuma sai ya dawo bai amince da hakan ba.
Ya hito da kai tsaye ce muku bai amince ba?
Bai fito kai tsaye ba, amma dai akan abin da ya nuna ina ganin kamar ni bai amince ba ne.
Kai bai faɗi maka ba ko ita ya faɗi mata?
Shi bai gaya min ba, amma ita ma kuma bata gaya min haka ba. Maganar gaskiya.
To daga nan sai kun ka ɗauki mataki?
Shi ne sai muka ɗauki matakin kawai idan muka yi haka shi ne kawai, ko kuma mu tafi mu bar gari.
To gari kun ka bari ko kuma yaya?
Matsala ce ta iyayena. A sadda ya zo gona zai auren, ya ce zai auren, sun yadda sun amince. To a baya ne suka ƙi yadda kuma suka ƙi amincewa. To kuma har wata matsala ta shiga gashi kuma ciki, yana da ciki.
Cikin wata nawa ne?
Irin waɗannan matasa labari ne mai cike da tada hankali, tur da Allah wadai da kuma da na sani ga dukkansu da kuma musamman iyayen wannan yarinya. Sun gudu sun bar gidansu ne yayin da mahaifin wannan yarinya ya bayyana cewa ba zai ba da aurenta ga wannan matashi ba, wanda haka ne ya sa sun ka ce to gwamma su gudu su bar gidan su je can su ci gaba da yin masha'a ɗinsu, in ya so daga baya mahaifan na yarinyar za su aminta su ba shi a aurenta, wanda haka ne ya sa sun ka je sun ka ci gaba da sheƙa ayarsu, wanda ƙarshe yanzu haka wannan yarinya tana ɗauke da juna biyu, dududu shekarunta 18 a duniya, shi kuma shekaru ne 21 zuwa shekara 23 a duniya, amma sun ka tare a gidan wannan yaro kasancewar shi kai ne mahaifa ne dukkansu sun rasu, wanda yanzu haka tana zaune a gidan su wannan yaro ne. Daga ƙarshe dai ganin irin yanayin da ake ciki ba su san makomarsu ba, yasa suka gargaɗo kansu zuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin shiga cikin lamarinsu. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da su tare da shugaban wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders da ke Gusau, jihar Zamfara.
Me ya cikakken sunanka?
Bashir Sani.
Shekarunka nawa?
21, 22.
A kai ɗan wace unguwa ne?
Ni ɗan hayan Malam Sani ne.
A wace jiha?
Zamfara.
A ga ka da wannan baiwa Allah a wannan ofis. Me ya faru?
Abin da ya shiga tsakanina da ita, na neme ta da aure ne, zan aure ta. Lokacin da na neme ta ina son in aure ta, sai ta nuna min cewa in je in tunkari uwayenta. Da ta sanar da ni haka, sai na tashi na tafi gidansu da ne in sanar da uwayenta ina son ta zan aure ta. Da na je ban samu babanta ba, sai na samu da kakarta da mahaifiyarta a gida. Sai na masa bayanin gashi ni ina son ta da aure ne. Sai suka amince min da in dinga zuwa. Sai suka ce min to amma za su gaya ma babanta idan ya dawo. Da aka sanar da shi sai in zo mai magana da shi. Na jira lokaci, da yake matafiyi ne yana aiki da mota, har ya isa dawowa sai ya neme ni. Ya neme ni, na zo gida na same shi, yake tambaya ta cewa ya ji an ce ina zuwa wurin 'yarsa, ina son ta da aure ne koko? Na ce mishi lallai ni ina son ta da aure. Sai ya ce min to shikenan babu matsala, idan har da gaske ina son ta da aure in turo 'yan uwana magabata na su zo su same shi. Na ce mishi insha Allahu an gama. Lokaci ya na haɗa abin da ya tsayar da magana da komai, sai na turo 'yan uwana suka zo suka same shi. A lokacin baban sai ba a gane shi ba. Sai na ba 'yan uwana haƙuri na irin da sun yi zuciya akan na tura su guri sun je an nuna za a yi zama kuma bai tsaya ya saurare su ba. Na kama ba su haƙuri sai suka sauka. Sai na ƙara komawa washe gari Na samu kakarta nake gaya mata ga abin da ke faruwa. Sai ta ce mun kuma in yi haƙuri, za a ƙara kiran shi a yi magana. Bayan an kira shi ya zo, sai ke ce mun a'a, sai bayan sallah. Bayan ya amince mun can baya, sai dawo kuma ya juya ya ce sai bayan sallah. Na kama ajiyar kayan dai har bayan sallah da na ƙara tunkara shi dai na ta mun dai irin dai yawa haka. To shine har haka ta shiga tsakanina da ita.
Yanzu to me ya faru tsakaninka da ita?
Tana da ciki ne.
Waye mata shi?
Ni na mata shi.
To lokacin shin barin gidansu ta yi ko kuma me ya kasance?
Tana gidansu. Amma a lokacin ne da muka ga yana ɗan yi mana yawo da hankali haka kamar ba zai amince ba.
Ya nuna muku bai amincewa ne ko kuwa?
Eh, lalle da farko da ya nuna ya amince. Daga baya kuma sai ya dawo bai amince da hakan ba.
Ya hito da kai tsaye ce muku bai amince ba?
Bai fito kai tsaye ba, amma dai akan abin da ya nuna ina ganin kamar ni bai amince ba ne.
Kai bai haɗi maka ba ko ita ya haɗi mata?
Shi bai gaya min ba, amma ita ma kuma bata gaya min haka ba. Maganar gaskiya.
To daga nan sai kun ka ɗauki mataki?
Shine sai muka ɗauki matakin kawai idan muka yi haka shine kawai, ko kuma mu tafi mu bar gari.
To gari kun ka bari ko kuma ya?
Ba mu bar gari ba, a nan dai Gusau ɗin muka tsaya.
To a ina?
A nan cikin area Sinami. Eh, a lokacin da abin ya faru ba ta cikin gidanmu, sai da cikin ne ya shiga. Shine sai su suna neman suna son ta tafi ta bar gidan. Duk inda ma za ta je ta tafi. Ni kuma ina son ta, sai na ɗauko ta na dawo da ita gidanmu.
Ok, kenan ko da cikin ya shiga ba gidanku take ba?
Eh, tana gidansu zaune ne.
Amma su da sun haga ta yi ciki sai sun ka kore ta?
Sai suka nuna za su kore ta, su duk inda za ta tafi ta tafi.
A ina kuka saba haɗuwa?
A gidansu muka saba haɗuwa da ita.
A nan aka yi ciki?
A'a, a Sinami ne gaskiya.
Sinamu wurin wa?
Sinami ba wai kawai muna dai zuwa ne haka.
Akwai wani ɗaki da aka gare ka Sinami ko kuma wasu 'yan uwa da aka gare ka a Sinami ɗin?
A wani ɗaki ne haka, abokina ne a ciki.
Ok. To da kai da shi kuka amfani da ita ko kai kaɗai ka yi?
Gaskiya ba da shi ba wallahi.
Ok, kai ɗaya ka yi.
Ɗaya ne.
To bayan ta samu cikin kace sai me ya faru su iyayenta?
To shine sun gane, shine sai suke cewa za su kore ta ta tafi gida, ta tafi ta bar masu gida, duk inda ma za ta je ta tafi. Sai suka kira ni ko kuma in san duk yadda zan yi, ko a zubar da shi ko kuma in san yadda zan yi da ita, ko ta tafi ta bar masu gida. Ni kuma na ga ba zan iya barin ta ta tafi wani gari ba, sai na ɗauke ta na kawo ta gidanmu.
Nan gidan iyayenka?
Nan gidan iyayen, gidan da mamata ta bar mana, mamata ta rasu.
Ok, in ka tare da su.
Mamata Da akwai yayana a cikin gidan.
Kai ɗaya cikin gidan? Ok, yanzu nan shi na da mata?
Yana da mata.
To nan kuka zama da kai da ita?
Eh, shine sai na kawo ta nan wurin matar yayan na.
Ina mahaifinka?
Mahaifina ya rasu.
Ok.
Ka ta rasu?
Ok, duk sun rasu. To yanzu kai wani matsayi take gare ka yanzu?
A yanzu ina son in aure Fati.
Ok, ita kuma ita ma tana son ta aure ka?
Tana son ta aure ni.
To masha Allah. Menene sunanki?
Hadiza Umar.
A shekarun ki nawa?
18.
18. Ga ki tare da wannan bawan Allah, ya kuke da shi ya?
To saurayi na dai ne kuma da zan aure.
Saurayinki ne? To ga ku kun zo a ita wannan ƙungiya, me ya kawo ku?
To matsala ce dai ta iyaye na. A sadda ya zo gona zai auren, ya ce zai auren. Sun yadda sun amince. To a baya ne suka ƙi yadda kuma suka ƙi amincewa. To kuma har wata matsala ta shiga, gashi kuma ciki yana da ciki.
Cikin wata nawa ne?
Zai iya kai 4.
Wata 4. Shi mahaifinki ya fito ya faɗi maki cewa bai yadda ki aure shi ba ne?
Ya yadda, abokai ne suka ce gara yayi.
To saboda me ya faɗi miki sabi abin da sa ya ƙi yadda ya ba ki shiya?
Ya ce ko bai da wani aiki dai na dindindin shi ne wahala.
To yanzu ga shi a kina ɗauke da juna biyu. Nawa ne ne?
Na shi.
Na shi ne ko? To yanzu ga shi kamar yadda muka hirar shi ya ce a zai aure ki.
Kuma shin ko in ce kahin ki baro gidanku, su iyayenki me sun ka ce maki?
Sun ce a zudda, ya ce to.
Sun ce mi?
Suka ce a zubar. Shine ya ce bari to idan ya ga ba matsala sai a je a zudda, idan ya yi nisa za akwai matsala ba za a yi hakan ba.
To da ya ga cewa akwai matsala sai sun ka ce ki bar gidan?
To suka sai da ni da shi can mu san yadda za mu yi.
Ok, to shi yasa sai ya ɗauke ki.
Shine ya ce matar yaya ne na nan sai in koma je nan gurin 'ya'yanta suna kwana a nan. Akwai ɗakin 'ya'yanta sai na koma a wurin su.
Ok, yanzu can gidan keke kenan. To gashi ya ce yana da ƙudurin idan kin haihu ya aure ki. Ke ta ɓangaren ki ha?
Ni ma haka.
Shin hankali a wannan ofishi naka. Wannan ofishi wani mataki zai ɗauka dangane da wannan?
To na farko matakin za mu ɗauke shi a wuri biyu ko kuma in ce zuwa uku. Su wanda sun kai wannan aika-aika sun aikata ba daidai ba, sun ma shari'a zagon ƙasa da kuma ainihin doka ta ƙasa, musamman dai in ce ma shari'a ɗin ta musulunci a jihar Zamfara, wanda duk da mun fahimci dai abinda sun ka aikata na saduwa da juna har ciki ya shiga, duka sun yi da son rayuwarsu ne, kowa da jin daɗin rayuwa da aminci ne. So nan shari'a sun ka taɓa kan cokam kuma kai tsaye. Insha Allah za mu ɗauki mataki na ganin wanda ya kamata a yi don su ɗanɗana abin da sun kai su ji babu daɗi. Na biyu, su kansu uwayensu ka fahimci yanzu abin da ya ka magana, tana zaune gidansu inda mahaifiya ta rasu tare da matar wane da wane cikin gida guda. Wane ya san bai aure ta ba, ba su biya sadakinta ba, ba su ɗaura mai aure da ba su je neman ta gida neman aurenta ko ina ba, amma yau ya ƙyale da gangan yana kwana tana kwana cikin gida tare da mata ta da shi kai ne da ɗiya ne. Ina makomar ɗiyan wansu za su kasance? Kuma ɗakin yaran tare da yaran, kuma in ka ga ɗakin ma kace kace kare ma bai ci ɗakin, abubuwan babu daɗi da mun ka je mun ka abin nan nasu. Saboda ka insha Allah za mu gaito mahaifan na nasu yau, kuma za mu ja hankalinsu, jan kunnen su da kuma ɗaukan matakin da ya dace. Kuma su kansu mahaifan suna da kuskure kuma suna da matsala. Yau uban ya hana ya aure, ya hana izina, kuma ga ciki. Saboda haka ina kira ga ainihin mutanen jihar Zamfara, mu sani nan jihar Zamfara ƙasa ce ta shari'ar musulunci, wadda duk jihohin da a Najeriya suna koyi da jihar Zamfara. Nan ne an kirkiro shari'ar musulunci, kuma muna goyon bayan shari'ar musulunci a jihar Zamfara, su guji aikata irin wannan. Shi yasa ba za mu taɓa lamunce mu kowane irin mutum ba, wani uba in muka zai ma auren shi, zai hana ya shi auren, zai ma shi auren dole, ko kuma ga wanda take so an yi tsaye kan kam sai shi, wala ba za mu lamunce mu kowane uba. Dalili irin haka muke gudu a fada cikin halin ni'yasu ko kuma kakanika yi. Saboda ka kaji matakin da za mu ɗauka kuma a gaggauce kuma na gaggawa in Allah yadda. Amin amin.
Ga mai son tuntuɓa?
Dukkan mai neman mu yana neman mu ta namba waya 081 32 49 4755, ko kuma a tuntuɓe mu ofishinmu da yake Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola a nan tsohon Dole a cikin garin Gusau in Allah yadda.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.